Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Maƙwabtaka kashi na 29. Faduwa ta ce, "Na san da wannan, amma ni yanzu na ga inda namiji yake tarairayar matarsa sai ya burge ni, don haka nake fatan na auri irinsa." Abdulsabur ya taɓe baki ya ce, "Ke ce uwar leƙe-leƙe da har kika hango wannan, dama shegen yawo ne da ke gidajen ƙawaye iri-iri." "Eh, an yi yawon," Faɗuwa ta faɗa a fusace. Umaima dai dariya kawai take yi, dama ita ba ta da aiki sai dariya, musamman idan ta ji sun fara irin wannan faɗan nasu. Abdulsabur ne katse dariyar tata da take ta ƙyaƙyatawa, nan da nan dariyar ta koma fushi da ya ce mata, "Ke kuma Umaima, idan na je Najeriya zan je har Kaduna mu zauna da Abdulbasi. Idan kuma ila kika fi so zan je har Digge mu gana. Kada ki ji tsoron matawata, zan yi mata nasiha ku zauna lafiya." Faɗuwa ta ƙyalƙyale da dariya har tana tsugunawa, yayin da Umaima ta ji wani ƙululin takaici ya dira a cikin zuciyarta. Sabida ba ta sha'awar auren ila ko kaɗan, balle wani Abdulbasi. Sabuwar rayuwa ce ta buɗe, don haka ba ta so ta waiwayi baya. Sai wani sabon takaici ya duro mata, ta tuna ɗacin da dukkaninsu suka ɗanɗana mata. Abdulsabur ma ya ta dariya, daga ƙarshe ya shiga lallashinta yana ba ta haƙuri. Dan ya ga da gaske ta yi fushi, don har ta daina cin abincin da take. Dariyar da Faɗuwa take ta ƙyaƙyata mata ita ta fi tunzura ta. Sai da Abdulsabur ya roƙi Faɗuwa da ta daina mata dariya, kada ta saka ta kuka. Da Faɗuwa ta ƙi dainawa sai ya ce, "To ke ma zan je Najeriya an haɗa ki da alhajin birni." Nan dai aka rincaɓe da Faɗuwa da Abdulsabur suka hau zolayar juna. Umaima ko ta samu abin dariya har tana ƙyaƙyatawa. Abdulsabur ya saka hannu a aljihun wandonsa ya ciro wasu ƙananan katuna guda biyu masu kyau da ƙyalƙyali. Kai ka ce da ruwan gwal aka yi rubutun. Ya miƙa Faɗuwa ɗaya, Umaima ma guda ɗaya. Sai suka yi sauri suka karɓa suka karanta, daga dukkan alamu ba su fahimci ko na menene ba. Ba na gayyatar aure ba ne, haka ba na liyafa ba ne. Abin da suka iya gani shine graduation ceremony. Abdulsabur ya yi dariya ya gyaɗa kai a lokacin da ya ga dukkansu sun zuba masa ido suna neman ƙarin bayani daga gare shi. Ya ce, "Me ba ku gane ba kuma? Katin gayyata ne na bikin yaye mu, mun gama karatun PhD, za a ba mu certificate. Ga kuma lokaci nan a rubuce a jiki, ƙarfe 10 na safe. Waje ma ga adireshin nan da sunan hotel ɗin, WJ Marriott Hotel a Bukit Bintang. Sai kun nuna katin sannan za a bar ku ku shiga, shi yasa na karɓo muku. Ku yi ƙoƙari ku fito da wuri gobe, 9 ta yi muku a can. Tafiyar mu ba za ta zama ɗaya ba, saboda ni a cikin makaranta zan kwana. Dan tun ƙarfe 7 na safe za mu shiga taro. Sannan a raba mana riguna da hulunan graduation ɗinmu. A zuba mu a doguwar motar makaranta a kawo mu can. ‘Yan uwa da abokan arziki za su zo daga ƙasashe daban-daban. Ni dai ku ne ‘yan uwana kuma dangina. Idan kuka makara ba ku zo ba, shi kenan na zama ba ni da kowa, babu wanda zai ɗauke ni a hoto a lokacin da ake miƙa min satifiket ɗina." Faduwa da Umaima suka haɗa baki suna faɗin, "Aha, ba za mu zo mana." Abdulsabur ya yi dariya ya ce, "Tsokanar ku nake, na san za ku zo, ai na yarda da ku ƙannena. Na so a ce Umana Fusa ta zo ita ma, amma dai na ƙyale ta ban gayyace ta ba saboda nisa. Malaysia ta yi wa tsoho nisa tun daga Ghana, za ta wahala. Amma dai ƙanwata Kausar da mai gidanta sun ce min za su zo. Ban dai tabbatar da zuwansu ba dan na san shiriri ta su. Jiya dai da muka yi waya sun ce min suna London, wai za su taho. To, ko dai suna hanya har yanzu? Oho, na san dai ko za su zo sai tsakar dare. Na kira wayar su ɗazu na ji a kashe, ban sani ba ko dai suna hanya ɗin. Amma na san in sun zo za su kira ni. Ga dai katinsu a hannuna, idan sun zo sai in ba su su shiga." Faduwa da Umaima suka yi wa su Kausar fatan Allah ya kawo su lafiya. Sai da suka yi sallar isha sannan suka sha hawan lilo da tsalle-tsalle sannan suka fara haramar tafiya gida. A motar Umaima aka zo, ita kuma take tuƙawa. Abdulsabur ya so ya karɓi tuƙin saboda garin da nisa kuma ga dare ya yi. Amma Umaima ta ce ya bari ita za ta tuƙa. Ya shiga gidan baya ya zauna, Faduwa da Umaima suna gaba. Asaban Jaya ya ce su sauke shi cikin makarantarsu. Da suka sauke shi suka yi masa sallama akan sai gobe da safe idan sun haɗu a can. Umaima ta fisgi mota sai unguwarsu, wato Maharjalela. Tsabagen ado mai suna kwalliya an caɓa ta a wannan rana da kaya na ƙarya. Sai a wajen masu Umaima suka taɓa ganin wata suturar. Gwalagwalai kuwa da lu'ulu'u a wuyan wasu matan abin sai an riƙe baki. Hausawa, Inyamurai, Yarbawa, Larabawa da Turawa duk sun hallara a wannan katafaren hotel ɗin da ake ji da shi a Malaysia, wato JW Marriott. Kowa sai ya nuna katin sannan za a bar shi ya shiga. Yana shiga sai ya samu waje ya zauna a cikin katafaren ɗakin taron wanda yake cikin hotel ɗin.
Babu abin da yake tashi a wajen sai sautin kiɗa a hankali, gami da sanyin AC da kuma ƙamshi na alfarma. Kowane tebur an zagaye shi da kujeru huɗu, abubuwan sha kuma kala-kala a gaban kowa. Faduwa, Umaima da wasu Turawan Spain mata da miji ne a zaune akan tebur ɗaya. Kankace kwabo Faduwa har ta saba da su suna ta hira. Suka shaida musu jiya suka zo daga Spain kuma wajen ɗan uwansu suka zo. Faduwa da Umaima ma suka sanar da su cewa a garin suke zaune suna karatu. Sai dai asalinsu 'yan Afirka ne. Su ma ɗan uwansu suka zo wa. Su Umaima sun yi kwalliya amma ba su zaci irin wannan adon za a caɓa ba. Yadda suke hango da kakkun leshina da dakakkun rigunan English wear a jikin mata sai suka raina kansu. Sun saka wando jeans da riga mai dogon hannu, gami da ƙananan hijabai da takalma masu tsawo da jakunkunan ratayawa masu tsada. Hannayensu jere suke da zobunan English gold. To me laifin shigarsu? Ba ta yi muni ba kuma sun fi wasu kyau. Har yanzu dai ana jiran isowar manyan ƙasar da manyan professors ɗin makarantar da kuma ɗalibai masu fita wato su Abdulsabur. Kuma har yanzu shigowa ake ta yi, hall ɗin yana ta haɗiyar mutane. Kowa ya shigo baya rasa wajen zama saboda girman wajen da kuma kujeru rututu. Ƙarfe 10 saura minti 15 aka sanar da shigowar ɗalibai da malamansu. Abin gwanin ban sha'awa sai ga su Abdulsabur nan a jere a layi suna shigowa. Sun yi anko da riguna da huluna iri ɗaya na graduation. Abdulsabur yana daga baya-baya kasancewar mata ne gajeru daga gaba. Shi da yake dogo ne sosai, a mazan ma yana daga kusan ƙarshe. Umaima da Faduwa ku sai zara ido suke yi suna ta hange ba su gana su ba. Alhalin yawancin kowa sun ga ɗan uwansu suna ta murna suna ɗaukar su a hoto. Aikwacen suka hango gogon nasu ya zuba kyau kuwa a cikin kayan fiye ma da fararen fatar. Nan da nan kowacensu ta tashi da kyamararta a hannu suna ɗaukar su a hoto lokacin da yake tafiya a cikin ayari. A lokacin da suke ɗaukar sa hoto sun fahimci akwai wata mata da miji su ma sun taso suna ɗaukar sa. Ko tantama ba sa yi, ƙanwarsa ce Kausar da mijinta. Sai suka hau kallon kallo tsakaninsu da Kausar da kuma su Umaima. Da yake Umaima ta taɓa ganin Kausar a Makka sai nan da nan ta shaida ta. Ba su yi wa juna magana ba har kowa ya koma mazauninsa. Yayin da su Abdulsabur kuwa suka isa ɓangaren da aka tanadar musu na musamman suka zazzauna daga gaba. Bayan kowa ya zauna ne aka fara bayanai cikin harshen Nasara wato Turanci. Daga ƙarshe aka fara kiran sunayen ɗalibai 10 waɗanda suka fi kowa cin jarabawa. Ana ba su satifiket ɗinsu a hannu. Ihu, tafi da murna mara misaltuwa 'yan uwansu suke yi. Allah cikin ikonsa kwatsam aka kira sunan Abdulsabur shine na huɗu. Nan da nan Faduwa da Umaima, Kausar da mijinta suka ɗau murna da tafi. Ji kake rab rab rab. Hotuna kuwa sun ƙyasa masa babu adadi. Sarkin rawa kai kuwa har kan stage ɗin ta haye tana ɗaukar sa a hoto, kai ka ce ita ce za ta miƙa masa satifiket ɗin, wato Faduwa. Banda dariyar farin ciki sai ɗaga wa jama'a hannu kawai Abdulsabur yake yi. Ɗalibai suna da yawa, don haka an kai ƙarfe 1:30 ana ta yin abu ɗaya. Abinci kuwa kala-kala masu daɗin gaske ake ta jerawa akan teburan kowa. Suka ci suka sha suka gyatse ba tare da ko sisinsu ba. Da aka gama rufe taro da jawabi sai taro ya fara watsewa. A lokacin ne su Abdulsabur suka samu damar tunkaro inda 'yan uwansu suke ɗauke da kwalinsu a hannu. Aka dinga runguma juna ana murna. Allahu akbar. Sai ya ƙaraso inda su Umaima suke cike da murna. Kausar da mijinta suka taho su ma aka taru a waje ɗaya. Bai ankara ba yana juyawa sai ya ga Uncle Hamza a bayan shi. Tare da yaransa da yake mai aiki a shagonsa na London wato Emeka. Haɗe da El Abdullahi ɗan Indonesia, ɗaya daga cikin shugaban kamfanin da suke saro kaya a wajensu. Kuma takanas ya zo don taya shi murna. Nan dai murna ta hautsi ne yayin da Abdulsabur ya shiga gabatar da kowa ga kowa. Yawancinsu sun san juna, Umaima da Faduwa ne ba su san su ba. Sai ya gabatar da su a matsayin makwabtansa kuma aminansa. Sannan ya juya ya gabatar da 'yan uwansa ga su Umaima. Aka gaggaisa aka dinga ɗaukar hotuna daban-daban. Faduwa da Umaima suka yi musu bankwana suka kama hanyar gida. Yayin da Abdulsabur ya tafi ya raka su Uncle Hamza da tawagarsa masaukinsu. Kausar da mijinta kuwa hotel ɗinsu ba shi da nisa don da ƙafa ma suka ƙaraso wajen taron. A nan cikin boutique Bintang suka sauka. Abdulsabur ya yi wasu Kausar alƙawarin daga ya raka su Uncle Hamza zai zo hotel ɗinsu ya same su. Faduwa ce ke tuƙa motarta, Umaima na zaune a gefenta. Babu abin da suke sai hirar kayan jikin Kausar. Leshi ne tsadaddan gaske kuma ya yi kyau. Ruwan ɗorawa da fulawar ruwan bula. Ɗinkin riga da siket matsatse. Ga lu'u-lu'u yana ta haske a wuyanta. Shi ko mijin nata wata dakakkiyar shadda ya saka farasol. Tabbas kuɗi ya zauna musu ko ba a faɗa ba. Allah ya yarda da su ya amince musu su yi arziki. Haka rayuwa take.
Babu abin da yake dawwamamme, talauci ko wadata. Sun jinjina wa tsohon nan da ya yi kara ya zumunci, wato Uncle Hamza. Shi ma ya sha babbar riga da hula da wani haɗaɗɗen filtex. Bai bar al'adarsa ba bawan Allah. Allah ya arzuta mu duniya da lahira alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, in ji Faɗuwa. Yayin da Umaima ta cafke salatin suka dire tare. Taro ya yi taro, haɗuwa ta kai haɗuwa. Yadda baki ma ba zai iya lissafawa ba, sai dai a yi kurum kawai. Farin ciki da nishaɗi kuwa babu wanda ba su shaƙa ba a yau. Haka babu wani abin daɗi da ba su ci ba. Don haka sai hamdala ga uwa uba wanda suka je domin sa. Don kuwa ya burge ya fito da sakamako mafi daraja. Da yamma Abdulsabur ya iso gidan Faɗuwa shi da Kausar. Suka yi sa'a kuwa Umaima na gidan. Sai aka haɗu aka sha hira. Ita dai Kausar kawai tana lura da yayan nata ne da 'yan matan a lokacin da suke hira. Tana so ta tantance wacce ce budurwarsa a ciki. Don ta kula yana ji da wayannan 'yan mata. Alhalin bata taɓa ganin inda ya saba da mata haka ba. Har yake shiga cikinsu yana musu hira haka. Sai dai ta kasa tantancewa, wani sa'in sai ta ga kamar yana shishige Umaima. Idan aka jima kuma sai ta ga kamar ya fi kula Faɗuwa. Sai duk ta matsi su keɓe don ta yi masa tambayoyi akan 'yan matan. Sai da aka kira sallar magariba sannan suka watse. Umaima ta koma gidanta, Abdulsabur da Kausar kuma suka nufi gidansa. Da ya buɗe mata ƙofar gidan ta shiga sai ya sauko ya tafi masallaci. Daga masallacin kuma ya wuce hotel ya ɗauko mijinta ya ce su dawo gidansa don ɗaki biyu ne da shi. Kafin su iso Umaima da Faɗuwa sun kawo wa Kausar abinci kala-kala. Da Abdulsabur ya dawo Kausar ta nuna mishi abin arzikin da ƙawayensa suka yi mata, sai ya ji daɗi ƙwarai. Suka jera akan dining table suka zauna suka fara ci. Sannan kuma aka buɗe shafin hira. Kausar ta dubi yayanta ta yi dariya ta ce, "To wai a cikinsu wacce ce yayar tawa ne, don na san dai akwai guda ɗaya da ka yarda da ita." Abdulsabur ya harare ta ya ɓata rai, don baya so ta dinga masa shishigi game da maganar aure. "A'a, ka ga malam, ka daina hararar min mata. Ai gaskiya ne, ka faɗa mana kawai. Idan ita ƙanwarka ce ba za ka amsa mata ba, ni ai abokinka ne, kuma yayanka ne idan aka bi ta shekaru. Malam ka faɗa mana kawai," in ji mijin Kausar. Suka yi dariya gaba ɗayansu. Abdul ya kai lomar abinci ya ce, "Idan na faɗa muku wani abu za ku yadda? Babu guda ɗaya a cikinsu da muke soyayya. Sun ɗauke ni tamkar yayansu kuma na ɗauke su kamar ƙannena na jini. Su duka rayuwarsu abin tausayi ce. Marayu ne, ba su da miji, ba su da dangi a ƙasar nan. Ina jin tausayinsu matuƙa, shi yasa ne ƙoƙarin muka haɗa kai muka zauna lafiya. Kuma kun san wani abin mamaki? Gaba ɗayansu 'yan asalin Najeriya ne. Har Faduwar da kuke ganin ta Balarabiya, mahaifinta mutumin Sokoto ne. Umaima kuma Bafulatanar Gombe ce, 'yar asalin wani ƙauye Duggi." Kausar ta yi dariya ta gyaɗa kai ta ce, "Lallai wannan haɗin ya yi kyau. Amma yaya ya kamata ka zaɓi ɗaya daga cikinsu don na ga duk suna da kirki, kuma ga su masu ilimi, ga su kyawawa. Amma ni dai na fi maka sha'awar babbar, wato Faɗuwa." Abdulsabur ya katse hammar da yake yi ya ajiye cokalin da yake hannunsa. Ya daɗe yana kallon Kausar don mamaki, can dai ya daure ya magana. "Me yasa kika ce haka?" Ta ce za ku fi daidaitawa saboda ta manyanta. Za ta fi sanin rayuwa da haƙurin zaman aure, ga ta da far'a da sakin fuska. Ita ma dai ƙaramar ba laifi tana da kirki, amma wani lokacin kamar tana da ɗan jiji da kai. Wai ba ita ce muka haɗu da ita a Ka'aba ba ne ta harare mu ta tafi? Shamsuddin ya girgiza kai ya ce, "Ai gara ya auri ƙaramar za su fi dacewa. Saboda Faɗuwa za ta dinga ganin kamar sa'anta ne, ba lalle ta yi masa biyayya aure ba. Amma ƙaramar yarinya ce, ko in ce ƙaramar bazawara, sai sun fi daidaitawa." Abdulsabur ya yi murmushi kawai ba tare da ya sake cewa komai ba, har suka yi surutunsu suka bari. Kwanakin su Kausar 5 a Malaysia, Abdulsabur na ɗawainiyar kai su wuraren shaƙatawa kala-kala. Idan suka fita tun safe sai tsakar dare suke dawowa. Yawanci da Faɗuwa ake tafiyar, kasancewar Umaima na zuwa makaranta kullum. So ɗaya ne suka je Langkawi Beach da ita, shi ma dan bata taɓa zuwa ba ne. Tana so ta je ta gani, don idan bata je ba a wannan lokacin, ta san zuwan nata nan gaba ba zai yiwu ba. Musamman ma idan lectures ta kan kama. Langkawi Beach teku ne babban gaske wanda aka ƙawata shi fiye da sauran tekunan da ke ƙasar. Garin yana da nisa a mota sosai, don haka wasu suke hawa jirgin sama. To shi ma Abdulsabur haka ya sai musu tikiti su biyar suka kama hanya suka tafi. Sun isa garin ranar Alhamis da rana, ba su baro wajen ba sai ƙarfe 10 na dare. Su dukansu sun ƙunshi nishaɗi mara adadi. Ranar da su Kausar da mijinta za su tafi, Abdulsabur ya rako su gidan Faɗuwa suka yi mata sallama. Sannan suka ɗunguma gidan Umaima ita ma suka yi mata sallama.
Ta rako su har bakin lift tana yi musu fatan alkhairi da Allah ya sauke su lafiya. Sannan ta koma gida ta ci gaba da karatu. Kasancewar wannan semester bata samu ta zauna ta yi bita sosai ba, tana ta biyo su Abdulsabur suna yawon shaƙatawa. Don haka ta wa kanta faɗa ta zauna a gida ta yi karatu. Faduwa kuwa da ita aka yi rakiya har filin jirgi. Kafin su Kausa su wuce zuwa gurin screening, sai ta jawo hannun Abdulsabur suka koma gefe. A zatansa wata magana za ta faɗa masa mai muhimmanci. Sai ji yayi tana faɗin, "Zan faɗa Faɗuwa kana son ta, zaka aure ta, tunda kai ka kasa faɗa mata. Dan gaskiya ta damu da kai fiye da Umaima. Baka ganin Umaima ko rakomo bata yi ba, amma Faɗuwa ta katse baccinta da tsakar daren nan ta taso ta zo." Ji yayi kamar ya kifa mata mari don takaici. Ya harare ta ya tsaki ya ce, "Wai ke me yake damun ki ne? Kada ki kuskura ki faɗa wa Faɗuwa wata magana fa, dan na ga kin karɓi lambar wayarta. Wallahi idan na ji wata magana sai na ɓata miki rai. Babu ruwanki da wannan maganar." Kausa ta taɓe baki ta ce, "Allah ya huci zuciyarka, na ji ba ruwana. Daga yau ma ni na daina yi maka maganar aure ma balle na yi laifi." Ya ce, "Da kin huta wa kanki kuwa." Haka suka yi sallama baran-baran, ba ta wani walwala, har mijinta da Faɗuwa suka fahimci hakan. Amma ba a shiga tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, babu wanda ya tambaye su me ya faru. Sai ƙarfe 2 na dare Abdulsabur da Faɗuwa suka dawo gida. Suka yi wa juna sallama, kowa ya shiga gida. Sai bayan tafiyar su Kausar ne Abdulsabur ya samu yake yin isasshen bacci kwana 2. Amma da su Uncle Hamza suka dawo Malaysia daga Singapore, sai aiki ya dawo masa sabo. Saboda yana tashi da safe yake zuwa ya same su a hotel. Daga nan su nausa cikin kasuwa. Dama dai Uncle Hamza ɗan kasuwa ne, don haka duk ƙasar da ya je sai ya nemi abin da zai sara. Wani ya aika shagonsa na London, wani kuma ya tura shagunansa na Ghana. Ba dare ba rana Abdulsabur yana tare da Uncle Hamza har sai da suka shafe kwanaki 10 a haka. Sannan ya kai su filin jirgi, shi da Emeka suka koma London. Don haka Abdulsabur da su Faɗuwa ba a haɗuwa, ko a waya ba sa samun sa. Bayan tafiyar bakinsa ma da ya dawo gida sai da ya kwana 3 bai kunna waya ba, bacci kawai yake. Sai dai ya tashi ya yi sallah ya koma bacci. Bai cika fita masallaci ba ma, abinci ma jifa-jifa yake ci. To me zai yi tunda ya gama karatu? Sai da ya tabbatar ya huta sosai sannan ya kunna wayarsa. Ai kuwa miss call ya fi 100 ya tarar daga ƙasashe daban-daban. Miss call ɗin Faɗuwa guda 22, na Umaima guda 5, na Kausar kuma guda 33. Duk ta damu, don haka take ta kiransa a tunaninta don ita ya kashe waya, saboda ta ɓata masa rai ta masa zancen Faɗuwa. Sai ya dinga bin su ɗaya bayan ɗaya yana kira, yana musu bayanin yana nan lafiya ƙalau, baccin gajiya ne kawai yake. Ya ce da Umaima da Faɗuwa idan ba sa komai ranar Asabar da yamma, su haɗu a wajen shaƙatawa na Sunway Pyramid su yi hira. Dukansu suka ce masa babu damuwa, za su je. Ranar Asabar misalin ƙarfe 5:30 suka hallara a cikin 'yan rumfar da suka saba haɗuwa. Kowanne daban-daban ya zo, ba daga gida suke ba. Umaima daga makaranta take gidansu Aisha Bingel. Faduwa kuwa daga hotel ɗin wasu ƙawayenta da suka zo daga Cairo take. Abdulsabur ne kawai ya taho daga gida. Don haka a jere suka jera motocinsu a wajen da aka tanada don yin fakin. Ƙa'ida ne daga ka zauna a cikin rumfunan nan ma'aikata su kawo maka littafin abinci da abin sha wanda ake siyarwa, ka zaɓa ka siya. Don haka sai kowa ya zaɓi abin da yake so. Faduwa da Umaima a ƙoshe suke dam kasancewar sun ci abinci a wajen ƙawayensu. Sai suka ce a kawo musu lemo kawai. Abdul ne yake jin yunwa sosai don ko karyawa bai yi ba. Shi sai ya zaɓi shinkafa da kaza. Suna shan lemo suna hira, wasa da dariya. Abdulsabur ya kammala cin abincin ya goge baki da hankacif. Ya juya ya kalle su ya murmushi ya ce, "Na tara ku a nan ne don mu yi zaman ƙarshe kuma hirar ƙarshe." Eh? Waye zai mutu? Zaman ƙarshe, hirar ƙarshe. Kai. Abokan hira, wai me yasa sai da labarin nan ya zo nan ne ake yawan shiga 18 ɗina? Yanzu dan Allah dan Annabi mai Abdulsabur yake nufi? To ko ma dai me hakan ke nufi, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.